Ga fuskokin waɗanda suka fita zanga-zanga a wannan rana ta Laraba da suka hada da tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya Atiku Abubakar da Rotimi Amaechi da kuma Peter Obi haɗi da Aminu Waziri Tambuwal, kamar yadda idan ku yake gane muku. Zanga-zangar da ta gudana da safiyar wannan rana ta ranar Laraba 8 ga watan 4 na shekarar 2026, wanda ta gudana a babban birnin tarayyar Abuja, da ta fara daga runabout na Maitama zuwa hukumar INEC. Kamar yadda idon ku yake gane muku, inda jagororin zanga-zangar waɗanda 'ya'yan jam'iyyar haɗaka ne ta ADC suka shirya ta da manufa na zargin cewar hukumar zaɓe a Najeriya wato INEC na ƙoƙarin yi wa dimokuraɗiyya ƙarfa-ƙarfa. Suna masu bayyana zargin cewar hukumar ta INEC ta haɗa kai da jam'iyya mai mulki a Najeriya APC da ƙoƙarin yin wasu al'amura da suka saba suka sauka daga doron dimokuraɗiyya a Najeriya. Da wannan ne suka fito wannan zanga-zangar mai take da ikirarin ceto dimokuraɗiyya. Kamar yadda kuke gani, abubuwan da tawagar wannan zanga-zanga ke riƙe da shi mabambanta masu ɗauke da rubutu a jiki da rubuta kalmar "Yaya shugaban ƙasa Tinubu yake tsoro?", ciki har da korafinsu da kira na shugaban hukumar zaɓe a Najeriya ya yi murabus, wato ya sauka daga mukaminsa, bayan waɗancan zarge-zarge da suke da shi a kai. To amma ko menene tasirin zanga-zanga a Najeriya, kuma wane irin tasiri kuke ganin wannan zanga-zanga za ta haifar? Musamman ma hangen waɗanda jigajigai ne a siyasar Najeriya cikin wannan al'amari. Sunana Fad Kabir Mai Tata.